A kafa dokar ta ɓaci a yankin da matsalar ta shafa. A jamhuriyar Nijar yanzu haka wasu sun fara tunanin ganin an canzawa ƙasar fadar gwamnati zuwa wani yanki da ke tsakiyar ƙasar. Wannan duk tunani ne da ya samo asali sakamakon yadda jama'a ke ci gaba da kwarara zuwa yankin kudancin ƙasar domin gujewa hamada wadda mamaye yankin arewa da kuma tsakiyar ƙasar. Tahiru Gimba na ɗaya daga cikin waɗanda suke da masaniya a game da wannan shawarar da aka jima ana yi, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana.
Ya jima da an kai nazarin saboda a samu jama'a su koma sama. Paske jama'a duk na Nijar ɗin kaddiba sun sabko kudu, babu mai son shi sama saboda saman nan zafi, sahara kuma yana ga shigowa yana mamaye ƙasan ma har gonakin noma ƙarshen ta ƙwaya gude bar sahara da kullum gaba take ci. Don sai an tambayi jama'a, sai an tambayi duka 'yan ƙasa. Shine akwai wani daji sun yi nazarin shi masu ilimin tattalin arziki, shine daji ne yana tsakanin Abalak da Dakwaro da Adar Bisina da kuma Ingal, shine tsakiyar Niger. Kuma tana yiwuwa a samu wurin a samu ruwan ƙasa masu yawa da saboda ba a capital ba ruwa. Ita ko kamar yamma ta zamuna babbar capital ta tattalin arziki da kowace kabila take nema cikin Niger tana da 'yan uwanta wurin. Da kaga Ingal akwai zubar ma ciki, akwai bugaje na haka, ga Gobira da Hausa na haka, ga Fulani, ga bugaje. Kuma habare barin ma basu da isa biske akwai su wajen Tano, duk wurin bai da isa ga Tano.
Tahiru Gimba kenan daga jamhuriyar Nijar.
Da sa wasu al'ummomi ƙaura tare da dabbobinsu zuwa kudancin ƙasar don neman wuri mai dausayi domin su rayu. A shekarar 1926 irin wannan matsala ta sa aka mai da babban birnin ƙasar daga Damagaran zuwa Yamai. Sai dai yanzu haka irin wannan yanayi ya sa wasu ƙwararru a ƙasar ba da shawarar sauya babban birnin ƙasar Yamai mazauni daga kudancin ƙasar zuwa tsakiyar ƙasar. Akan haka ne Abdul Halil ya tattauna da Alhaji Tahir Gimba, wani ƙwararre a ɓangaren tattalin arziki da kuma ci gaban al'umma, game da tasirin wannan yunkuri.
Duk yawancin al'ummar ƙasar ta komo kudu bakin ruwa. Yanzu raƙumma kana iske raƙumi 1000, raƙumi 500 bayan juna a gindin garin Yamai. Saboda duk wanda a can dajin cin tabarazin ko wani dajin can cikin Ayir duka rishin ciyawa, rishin itace sun sauko sun yi ƙasa. Gonaki na noma sun ƙare, manyan itace sun kare gonaki. Duk an sare su, an sa wuta ko an yi wata buƙata da su. Hamada ta ci ƙasa, ƙarshen ta da sai mun ƙetare mun koma bayan ruwa.
Kamar wannan tsari na a maido babban birni inda kuke ca da kuma gwagwarmaya da hamada, menene dangantakarsu?
Saboda a samu jama'a don da karuwa take da independence miliyan 3 na ga Niger, yanzu mun kusan 20, shi shekara 50 ce na go, to ce na zuwa 50 masu zuwa muna kai 40 ko 50. To dole kuɗin ƙasan ba ta ɗaukan mu duka, dole a mai da headquarter kin tsakiyar ƙasa ya zama to wurin shi kuma wurin ya zama to raye ne ana samun ruwa ciki. Amma dole a yi dubarar za a yi duka mutane su koma tsakiyar ƙasa saboda a samu a yaƙi da hamada, kuma a yi tsakani da Allah yaƙin, dan in ba yaƙi ba wahalar da za mu ɗiyan mu da jikokin mu da kamakan mu za su samu shine ta hamada. Sallar da aka tura ana dasa ice amma ba mai kula da shi, bai san ma abin da an ka dasa ba.
Amma kuma ta shekara ana dasa ice a Nijar.
Ana dasa, ba a biyar abin sai da ƙafa. Kurum tiyatar ne ake a zo a yi shawagi ɗaya rana minti 2 tura'ut an wace. Bayan haka nan babu mutumin gandun daji mai zakwa ce a ce dubu kaza wuri kaza za mu tsaya mu gani kakin baɗi ranar ta dawo, lokacin ya dawo nawa a dare nawa sun karayu. Sai dai yanke ake kullum ɗanye ice ake yanke ana kakan hanya ana sayar a sa wuta ko a wata buƙata da su. Shi ga sa an kai nazarin an ka ce a ya kamata a ɗaga a kai tsakiya wurin da ga daji kun ba ga hannun kowa yake bai hannun kowace kabila dajin.
To kana magana wannan wuri, kamar shi wannan wuri ko riga kun gano shi ko an riga an gano shi?
An san kwatamcin inda yake dajin, kaga yana tsakanin arewacin Dakwaro, kudancin Abalak da Ingal da Tano da Adarbisar, nan ne dajin yake. Dajin Allah ne kuma ba ƙaramin daji ba ne, wurin bai shiga hannun jiha ko guda yau.
Ko shi wannan wuri yana da ruwan ƙasa wadatattu?
Akwai abin da aka ce ma nat, amma tana da zurfi, amma ana zaton akwai ruwa da dama ciki. Amma inda kuɗi abu ne wanda shike in ya zo ga ƙasa sa'an tambayi duk 'yan ƙasa da na kudu da na arewa na gabas da na yamma, sa'an tambayi 'yan ƙasa sun amince a ce musu ga dalili kuma ga abin da za a yi da shi, kuma wurin ga abin da akwai ga abin da babu, kuma ga wanda za a maganta abin, ga wanda za a tayar da abin.
Alhaji Tahiru Gimba, wani ƙwararre a ɓangaren tattalin arziki.